Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, ga ɗauke da sabon littafin mai suna Busa a Mutu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta shi, wanda ni Hassan Alhassan Abubakar ɗan da zan karanta muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Marubucin ya fara rubutunsa kamar haka. Ayarin fatake ne da 'yan gudun hijira daga wata babbar ƙasa da ake kira Lerus. Yawansu ya kai 3,000, wasu akan dawakai suke, wasu a raƙuma da alfadarai. Aƙalla waɗannan mutane sun shafe kwana 9 suna tafiya a cikin daji, suna keta kwazazzabai, ƙoramai da duduwoyi. A cikinsu akwai zaratan samari majiya ƙarfi, sannan akwai mata, yara da tsofaffi. Kuma yawancinsu iyali ne, wato wani zaka gan shi tare yake da matarsa da kuma ɗansa ko ‘yarsa ko kuma ‘ya'yansa guda biyu ko uku, wani kuwa tare yake da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wani yana tare da ɗan uwa ko ‘yar uwa, kuma gashi suna ɗauke da dukiyoyinsu, wasu ma har da dabbobinsu. Abin tambaya a nan shine, ina waɗannan ayari suka nufa, kuma daga ina suka fito, sannan ina suka dosa? Ba wani abu ba ne yasa wannan ayari suka yi gudun hijira ba face masifar yaƙi da ta barke a ƙasar tasu ta Lerus, wadda ta haddasa asarar miliyoyin rayuka da dukiya. Shi dai wannan yaƙi ya faru ne sakamakon waɗansu 'yan tawaye waɗanda suka yi wa Sarki Maurice bore domin tabbatar da cewa sun tunkuɗe mulkinsa da ƙarfinsa, saboda kawai ganin cewa shi mutum ne adali wanda baya zalunci kuma bai yarda a yi zalunci ba. Su dai waɗannan 'yan tawaye sai da suka shekara 7 suna tanadi na wannan yaƙi, suna tara dakaru a ɓoye a can wata ƙasa daban, gami da kayan yaƙi. Sai da suka tara mayaƙa miliyan 2.5, kuma ya zama na cewa kullum a cikin basu sabbin horon yaƙi ake. Babban abin takaici shine ba wani ba ne ya ɗauki nauyin waɗannan dakarun tawaye ba face Yarima Wuraisu, ƙanin Sarki Muraisu, wanda suka kasance uwa ɗaya uba ɗaya. Tun Muraisu da Wuraisu suna yara ƙanana suka taso ba sa jituwa saboda bambancin halayya da ra'ayi, suka zama tamkar abokan gaba, ya zama na cewa ba sa yi wa juna ga maciji. Babu abin da ya tsananta gaba a tsakaninsu face Wuraisu ya san cewa idan mahaifinsa Sarki Salmar ya mutu, Muraisu ne zai hau kan karaga, saboda tuni Sarki Salmar ya yi nuni da hakan har ma ya bar wasiyar haka. Halayen Sarki Salmar iri ɗaya ne da na Muraisu, wato suna son talakawa, tausayi da taimako. Kwata-kwata abin duniya bai dame su ba. Bugu da ƙari, Muraisu ya kasance saurayi mai farin jini matuƙa a wajen jama'ar gari saboda ganin cewa ya taso da halaye na mahaifinsa. Duk inda ya wuce ma sai dai kaji ana yi masa kirari da magajin sarki. Shi kuwa Muraisu jama'a sun tsane shi kamar yadda suka tsani mutuwarsu saboda baƙar zuciyarsa ta zalunci. Ko kallonsa mutum ya yi ya sargu, sai ya zare makami nan take ya sare shi. Idan ya yi budurwa mai kyau ko ‘yar gidan uban waye, sai ya yi mata fyaɗe. Haka kuma duk dukiyar da ya gani, in dai ya je yana buƙatar ta, to fa sai ya ƙwace ta. Duk sa'ad da Wuraisu ya irin wannan mugun aiki, ba ya yarda ya dawo gida, sai dai ya shiga daji ya ɓuya saboda sanin cewa sai sarki ya sa an yi masa hukunci mai tsauri daidai da laifin da ya aikata. Sarki ya sha sawa a yi wa Yarima Wuraisu bulala 40 ko 50, a farfasa masa jiki har sai ya yi jinya. Kuma duk sa'ad da ya aikata laifin ya gudu daji, babu mai iya zuwa ya kamo shi da ƙarfin tsiya sai ɗan uwansa Muraisu. Muraisu da Wuraisu sun kasance gawurtattun sadaukai na gaban kwatanci kuma ƙwararrun mayaka waɗanda suka yi shura a cikin nahiyarsu. Sai dai Muraisu ya fi Wuraisu ƙarfi, jarumtaka da iya yaƙi nesa ba kusa ba. Wani lokaci idan Wuraisu ya tafka laifi, sai sarki ya sa a ɗaure shi a sama a jikin dirka a gasa shi cikin rana ba ci ba sha har tsawon sa'a 24. Amma saboda naci da baƙin hali, idan aka sake shi gobe ma sai ya ƙara aikata wani laifin da ya fi na baya. Azaba ko barazana ba ta firgita Wuraisu, ko da kuwa ya san cewa zai iya rasa rayuwarsa sakamakon azabar da aka yi masa. Sarki Salmar yana matuƙar ƙaunar Yarima Muraisu saboda ladabinsa da biyayyarsa da kuma halayensa da ya gado, game da yadda ya ga jama'ar birnin Lerus ke tsananin ƙaunarsa suke girmama shi. Ko kara Sarki Salmar ya ajiye, Wuraisu ba zai ƙetare ba. Mahaifiyar Muraisu ta rasu ne a ranar da ta haife su, suka zo duniya lokaci guda tagwaye. Muraisu da Wuraisu suna matuƙar kama da junansu tamkar an tsaga kara. A wannan rana an ce Sarki Salman ya yi matsanancin kuka da baƙin ciki. Da al'amarin da ya matuƙar baiwa mutanen ƙasar gaba ɗaya mamaki kenan. Domin a tarihin rayuwar Sarki Salman tun daga ƙuruciyarsa kawo zuwa girmansa ba a taɓa ganin ƙwalla ba a idanunsa. Amma sai gashi an ga ranar da yake ta kuka ga shirɓin da hawaye daki-daki, wani na bin wani. Sarki Salman ƙasaitaccen sarauki ne kuma gabjejen mutum mai kiran mutanen farko. Domin duk sa'ad da ya je nahiyar da ba a san shi ba, da zarar mutane sun gan shi sai su firgice su kama guje-guje. Wasu su ce sun yi gamo da aljanu, wasu kuma su ce ai fatalwa ce. Komai girman bishiya da hannu ɗaya Sarki Samrar ya hankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Komai girman dutse da nauyinsa, idan har ya rasa shi da hannayensa biyu, to ba zai iya raba shi da ƙasa ya ɗaga shi sama ya dogon tafiya da shi ba tare da ya gaji ba. Idan kuwa zai fita yaƙi, sai dai a tanaji giwaye kamar guda 40 a matsayin ababen hawansa, kuma babu wacce za ta iya ɗaukarsa sama da tsawon rabin sa'a ba tare da ta gaji ba. Ta durƙushe ƙasa saboda tsananin nauyinsa. Kai idan Sarki Samrar ya fusata, yana iya ɗaukar ita kanta giwa ya wurgi da ita tamkar ya yi wurgi da woge. Labarin jarumtakar Sarki Samrat ya bazu a ko'ina a nahiyar har ma da sauran nahiyoyin da ba su san shi ba.
Kuma ba a taɓa samun gwarzon mayaƙi ba kamar sa a tarihin yaƙe-yaƙen da ya yi a rayuwarsa tun kafin ya hau karagar mulki har izuwa sa'ad da ya bar duniya. Ba a taɓa cinsa da yaƙi ba, kuma ba a taɓa ji masa ciwo ba. Idan yana tsakiyar abokan gaba yana saransu da sukarsa da takobinsa, sai ya shafa sa'a 12 bai gaji ba. Kuma tsananin zafin namansa da ƙarfin gudunsa ya wuce misali, kamar iska ce ke sarrafa gaɓoɓin jikinsa. Da yake mutum yakan haifi kansa, sai gashi Sarki Samral ya haifo zakakuran sadaukai da suka gado wannan girman jiki irin nasa da kuma jarumtar. Sai dai inda aka samu akasi, Wuraisu ya fi Wuraisu komai, ya ma ninka shi. Lokacin da fitinar Wuraisu ta yi yawa kuma ta damu Sarki Samral, ya zauna cewa duk irin azabar da aka yi masa da irin hukuncin da aka yi masa mai tsauri a duk sa'ad da ya aikata laifi sun zama a banza, sai sarki ya kafa masa doka ta ƙarshe, ya sanar da shi cewa duk ranar da aka sake kama shi da laifin yin fyaɗe ko sata ko kuma cin zali, sai an yanke masa hannayensa biyu, domin kowa ya huta da fargabarsa, saboda ya addabi gaba ɗayan jama'ar birni da ƙauyuka. Sa'ad da mutane suka ji wannan gagarumin hukunci da aka ɗauka akan azzalumi Wuraisu, sai suka cika da tsananin farin ciki. Tun daga wannan rana kyawawan 'yan mata suka sami 'yancin yawo a ko'ina. Attajirai suka rinka fatauci a ko'ina a ƙasar cikin kwanciyar hankali, saɓanin dacin da 'yan fashi suka yawaita a ko'ina a cikin ƙasar. Kuma gaba ɗayan 'yan fashin yaran Yarima Wuraisu ne. Lokacin da Yarima Wuraisu yake kan sharafinsa na aikata duk irin laifin da ya ga dama, ya tara yara a ƙarƙashinsa sama da 100,000, kuma a kowane birni da ke cikin ƙasar yana da wakilai. Duk sa'ad da fatake za su ratsa wata hanya ko kuma a duk inda za a yi wani gagarumin kasuwanci da dukiya mai yawa, sai labari ya riske shi, sai dai kawai a ga shi da yaransa sun bayyana a wajen sun tafka gagarumar ɓarna. Bil Adama kuwa sun mai da shi tamkar kiyashi. Wannan lokaci ne Wuraisu ya tara dukiya mai tsananin yawan gaske. Saboda haka sai aka gina masa wani tafkeken gida a tsakiyar wani daji da ake kira Kirzifa, wanda ke tsakanin iyakar birnin Lairus da wani birni mai suna Wutera. Shi dai wannan daji na Kirzifa an daɗe ana rigima a kansa tsakanin ƙasashen biyu. Kuma sau 21 ana yaƙi a zamanin Sarki Samral akan daji. Amma duk sa'ad da aka yi yaƙin sai dai a yi ragas. Duk da cewa Sarki Samral ya zama da dodon maza kuma gagara badau. Ba komai ne ya janyo hakan ba face tsananin yawan mayaƙan birnin Wutera ya wuce misali. Akwai lokacin da Sarki Samral ya kwana 40 cif yana yaƙi da su shi kaɗai, amma sai ya kasa ƙarar da su. Sai ya kasa ƙarar da ko da rabin su, su ma suka kasa hallaka shi ko kai shi kas. Duk sa'ad da ya gaji ainun sai ya falfala da matsanancin gudu, su kasa cin masa har sai ya ji wani wurin ya ɓuya, sai ya huta sannan ya dawo a ci gaba da ƙumzu. Ga shi dai yana kakkashe su, amma tamkar ana kakkaɓe ganyoyin bishiya a daji. Amma sai kaga kamar matattu ne suke tashi daga azaba saboda azabar yawan su. Kai, a wannan zamani sai da masu bincike suka gano cewa ko mutanen birnin Sin ba su kai rabin yawan mutanen birnin Mutaira ba. A ƙarshe bisa dole Sarki Samar ya janye yaƙin da kansa, ya koma birnin sa ya haƙura da mallakar dajin Kirisfa. Har Sarki Samral ya bar duniya da takaicin rashin mallakar dajin Kirisfa ya tafi. Kuma kafin ya mutu sai da ya bar wa Muraisu wasiya cewa duk yadda zai iya tabbatar da cewa ya mallaki dajin Kirisfa kafin shi ma ya bar duniya. Muraisu ya ɗauki alƙawarin cewa ko da kuwa zai rasa rayuwarsa a ƙoƙarin mallakar dajin Kirisfa, ba zai gaza ba. Sarkin da ke mulkin birnin Wutera wani gawurtaccen boka ne mai suna Ishmar ibn Suraifa. Shi kuma Sarki Ishmar babu abin da bai yi ba akan ya ga bayan Sarki Salmar domin ya mallaki dajin Kirisfa, amma abu ya gagara. Abin da yake ɗaure masa kai shine me yasa tsafi baya tasiri akan Sarki Samrat? Babu irin binciken da bai yi ba a hallar tsafi domin ya gano wannan matsala, amma abu ya gagara. Kawai abin da ya iya ganowa shine akwai wani babban sirri a tare da Sarki Salman wanda ya sa tsafi baya tasiri a jikinsa. Kuma ya ziyarci bokaye da yawa a duniya waɗanda ma suka fi shi ƙarfin sihiri, amma dukkaninsu sun kasa gano wannan sirri. Abin da bokaye suka gaya masa shine duk duniya babu wanda ya san wannan sirri face shi kansa Sarki Sauran. Shi ma kafin ya bar duniya sirrin zai koma kan ɗansa Muraisu. Shi ma kafin ya mutu ɗansa zai gaji wannan sirri. Haka al'amarin zai ta bibiyar zuri'arsu shekara da shekaru, zamani bayan zamani. Ba za a taɓa masu da wannan sirri ba face a ranar da aka kai mai hari a filin yaƙi aka sami nasarar hallaka shi. A sannan ne za a iya tsaga ƙirjinsa a ciro wannan sirri wanda ya kasance ɗan siriri tamkar silan gashin da ke wuyan doki guda ɗaya.
Sa'ad da Sarki Ishmar ya ji wannan jawabi, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainihin, domin ya san cewa shi dai abu ne mawuyaci a zamaninsa ya ga wannan rana, sai dai nan gaba a zamanin 'ya'yansa ko jikokinsa. A kan haka ne ya rungumi kaddara da tunanin mallakar dajin Kirisfa a wannan lokaci. Amma sai ayyana a ransa cewa komai daren daɗewa sai an samu wani daga cikin zuri'arsa ya mallaki wannan sirri. Amma gaba ɗayansu maza ne, babu mace ko guda ɗaya. Kuma a binciken da ya yi, zuri'arsa ba su taɓa samun damar mallaka wannan sirri ba. A Sarki Samrat ba ce an sake gagarumin basadaukiya jininsa wacce za ta gyara a ko'ina a cikin duniya. Wani babban abin takaici shine gaba ɗaya 'ya'yan Sarki Ishmar manya ne, waɗanda suka yi aure da wanda matarsa za ta haihu. Sai a ga namiji ta haifa, ba a taɓa samun wacce ta haifi 'ya mace ba. Bare Sarki Ishmar ya sa ran cewa ita ce za ta karɓi wannan sirri ga zuri'ar Sarki Samrat. Saboda wannan dalili ne sai sa'ad da aka yi haihuwa Sarki Ishmar ya ga namiji aka samu, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki, rufe kansa a cikin ɗaki ya yi ta kuka, domin ya san cewa har abada ba zai ga ranar da za a raba Sarki Samrat da wannan sirri nasa ba.
Wanda zai samu damar cutar da shi da zuri'arsa cikin sihirin tsafi. Babban abin takaici a gare shi shine tsufa ya riske shi, ya shekara 84 a duniya. Ya san cewa ajali koyaushe zai iya riskarsa. Dajin Kirzufa wani irin sirritaccen daji ne wanda sama da shekaru 100 baya. Dajin Kirzufa wani irin sirritaccen daji ne wanda sama da shekaru 100 baya ba a taɓa samun mahalukin da ya shiga cikinsa ya iya ɗauko wani abu ba face mutum ɗaya rak, wato Sarki Samrat. Ke dai wannan daji ne Kirzufa, Allah ya albarkace shi da tsuntsaye iri-iri gami da dabbobin daji kala-kala masu yawan tsiya, wata dabban ma ko a labari mutum bai taɓa jin labarinta ba. Babban sirrin dajin Kirzufa shine idan mutum ya shige shi, in dai bai yi ƙoƙarin ɗaukar wani abu ba ko cutar da wata dabba ba, to ba zai shiga lafiya kuma ya fito lafiya. Amma da zarar ya yi yunƙurin ɗaukar wani abu ko cutar da wata halitta, to fa sunansa gawa. Mafarauta da mayaƙa sun sha ba da gudun haɗa runduna su shiga dajin don ɗebo albarkatun cikinsa, amma ɗayansa baya dawowa a raye. Shi kansa Sarki Samrat sau ɗaya ya taɓa shiga dajin ya yi farauta, inda ya kamo waɗansu giwaye guda shida. Nan take ya kashe guda huɗu, ya cire haure, guda biyu ko ya sako su kafaɗinsa ya fito da su daga cikin dajin. Ko da ya iso inda ya bar dakaru 50 waɗanda suka yi masa rakiya a zuwa farautar, suka gan shi da waɗannan giwaye da kuma haure, sai suka cika da tsananin mamaki, suka rinka shewa suna yi masa jinjina, domin shi ne mutum na farko da ya karya alkadarin dajin Kirzufa. Nan da nan labarin wannan jarumtaka da ya yi ya bazu a ko'ina a nahiyar. Wani abin mamaki shine hauren giwayen da ya farauto a cikin dajin sai da suka zama sanadiyyar samun dukiya mai tsananin yawa, irin wacce bai taɓa samu ba a rayuwarsa. Domin manya-manyan sarakunan duniya sai suka rinƙa yin tattaki suna zuwa har birnin Lairos suna siyan hauren giwa ɗaya jal akan miliyoyin dirhami. Duk wanda ya sayi hauren giwar sai ya kai shi masarautarsa ya adana shi a gidan tarihi. Mutane suna zuwa suna gani suna biyan kuɗi, shi ma ya samu abin samun kuɗi. Shi ma Sarki Samrat sai da ajiye hauren giwa guda ɗaya jal a tsakiyar fadarsa saboda barin tarihi.
Kamanninsa da girmansa sak, yana gumurzu da giwaye shida na gumaka. Duk mutumin da ya shigo fadar Sarki Samrat ya ga waɗannan gumaka na giwaye shida da Sarki Samrat, dole ne ya sha'awarsu domin sun yi matuƙar kyau. Kasancewa an yi su ne da zallan zinare, kuma sassaƙin ya ƙwarance ainun. Da ka kalle su sai ka ga kamar za su yi motsi tamkar na gaske ne ba gumaka ba. Da wannan rana da Sarki Samrat ya shiga dajin Kirzufa ya yi wannan farauta ya dawo gida, bai sake sha'awar sake zuwa daji ba. Shekara na zagayowa ne ya kamu da cutar ajali ya kwanta ce. Kuma a wannan lokaci ne Yarima Yuraisu ya yi fushi ya bar birnin Lairos ya koma can daji inda aka gina masa wannan tafkeken gida ya zauna tare da yaransa manya-manya. 'Yan fashi suka ci gaba da sharholiyarsu. A sannan ne labari ya riske Yarima Yuraisu cewa mahaifinsa Sarki Samrat ya kwanta cutar ajali. Ko da samun wannan labari sai Yuraisu ya cika da matuƙar farin ciki. Ya fara tunanin hanyar da zai tara mayaƙa masu yawan gaske waɗanda za su zama 'yan tawaye. Zai su yaƙi birnin Lairos su karɓi mulki ba ƙarfin tsiya tun da sarki na kwance ba lafiya, amma sai abu ɗaya ya faɗo masa rai wanda ya firgita shi. Ba komai ba ne wannan abu face ɗan uwansa Yarima Muraisu, wanda ya tabbatar da cewa ya fi shi jarumtaka nesa ba kusa ba. Kuma duk abin da Sarki Samrat ya yi shi ma zai iya irinsa. Don haka Muraisu kuma duk abin da Sarki Samrat ya yi shi ma zai iya. Don haka Muraisu shi kaɗai zai iya tarwatsa mayaƙan da zai tanada ya hana shi cika burinsa. Abu na biyu da ya ƙara dugunzuma hankalinsa ya jefa masa tsananin baƙin ciki shine ya san cewa duk sa'ad da sarki ya mutu lallai Muraisu ne zai gaje shi. Kuma hatta wannan sirrin sihiri na dajin Kirzufa sai ya mallaka mishi. Babban burin Yarima Muraisu shine bayan ya zama sarkin Lairo ya shiga dajin Kirzufa ya yi farauta a cikinsu kamar yadda mahaifinsa ya yi ya shahara a ko'ina a duniya. A taƙaice dai yanzu burin Yarima Muraisu guda biyu ne: yana son ya zama sarkin Lairo kuma yana son ya samu ɗaukaka irin wacce mahaifinsa ya samu a sanadiyyar shiga dajin Kirzufa. Lokacin da tunanin waɗannan abubuwa biyu suka yi tsanani a cikin zuciyar Yarima Muraisu, sai hankalinsa ya ɗugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, ya kasa zaune ko tsaye, ya yi ta zarya a cikin wannan gida nasa na daji. Wannan lokaci manyan yaransa na zazzaune sun zuba masa ido kawai, sun rasa wanda zai tambaye shi abin da ke damunsa. Daga cikin yaran nasa akwai wani jajirtacce mara tsoro wanda shine shugabansu, kuma ya kasance gawurtaccen mayaƙi wanda shi kansa Wures yana ji da shi, yana alfahari da shi. Ana kiransa da suna Busari ibn Kalbus. Ba tare da fargabar komai ba, Busari ya miƙe tsaye ya tare gaban Wures ya ce, "Wai shugabana, wai shin menene yake damun ka ne a yau? Alhalin ajiya da daddare mun fita sana'a mun dace, tunda mun samo dukiya mai yawan gaske, sannan ga giya ganga ganga a gidan nan babu adadi, ga mata nan ba na banza sai wacce take sha'awa. Komai na jin daɗin duniya akwai shi a cikin gidan nan." Sa'ad da Yarima Wures ya ji wannan tambaya, sai gargare da dariya lokaci guda kuma ya murtuke fuska ya ce, "Ya kai Busaru, da ya sani cewa buri baya yankewa a zuciyar ɗan adam. Na sani cewa a halin yanzu na mallaki komai na jin daɗin duniya. Dukiyar da na mallaka a yanzu har na bar duniya ban isa na ƙarar da ita ba. Amma ai
Har yanzu ban sami mulkin birnin Lairos ba. Har yanzu ban mallaki sirrin shiga dajin Kiris ba. Ta yaya zan samu ɗaukaka irin wacce mahaifina ya samu a duniya? Sa'ad da Yarima Huraisu ya zo nan a zancensa, sai Basari ya yi murmushi ya ce, ya shugabana, ai babu wata cuta a duniya wadda ba ta da magani. Ina ganin cewa idan ka je wajen Sarki Ishmar ibn Suraiba, zai iya sanar da kai hanyar da za ka bi ka sami biyan buƙatunka. Cikin matukan mamaki Huraisu ya dubi Basari ya ce, ta yaya kake tsammani cewa Sarki Ishmar zai bani haɗin kai alhalin ya san ya kasance babban maƙiyin mahaifina? Basari ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce, ai Sarki Ishmar ya san duk abin da ke tsakaninka da mahaifinka, kuma ya san baka da wani buri wanda ya fi ka ga bayan mahaifin naka, don haka tabbas zai baka haɗin kai. Tun da faɗuwa ta zo daidai da zama. Yayin da Huraisu ya ji wannan shawara, sai nan take cika da farin ciki. Ya dubi Basari ya ce, a shirye ni tafiya zuwa birnin Matairu gobe da safe. Kuma uku ne ƙasar zamu wannan tafiya, ni da kai da Sadauki Rohas. Sadauki Rohas shine na biyu a cikin manyan yaran Yarima Huraisu wanda yake taƙama da su, kuma ba ya shakkar tura su aiki ko ina. Sadauki Rohas jarumi ne na gaske, kuma Allah ya hore masa basira da kaifin tunani da hangen nesa. Na haka wanda ya shirya yadda za a yi sata sai an sami nasara. Ba a taɓa samun akasin hakan ba. Haka kuma idan aka shiga rintsi ko wani bala'i, da zarar ya ba da shawarar abin da za a yi a kuɓuta, ana yin amfani da shawarar tasu take ake samun mafita. Bisa wannan dalili ne Yarima Huraisu in dai zai yi tafiya da sai tare da Sadauki Rohas, domin ya riga ya canfa cewa in dai suna tare duk abin da zai yi sai ya sami nasara a kansa. Har ma kirari yake masa yana cewa, kai ne mabuɗin hanya, kai ne cuta, kai ne tutar nasara Rohas. Washe gari ko da sassafe Yarima Huraisu, Basari da Sadauki Rohas suka shiri suka hau dawakansu sai da fafa birnin Mutayo. Daga wannan daji wanda Huraisu da yaransa ke zaune zuwa birnin Mutayo tafiya ce ta kwanaki 22. Haka kuwa su Huraisu suka sha waɗannan kwanaki suna tafiya, kai tsaye suka ratsa dazuzzuka ba tare da fargabar komai ba, tamkar cikin gari suke tafiya. Kuma komai dare ko rana ba sa jin tafiyar, babu abin da yake tsaye da su face gajiyar dawakansu da yankewar ruwan sha. Duk inda suka riska ƙorama ko kogi sai su yada zango a wajen su huta. Idan kuwa dare ya yi sosai sai su kwana a wajen. Duk lokacin da suka yi gamo da mugan 'yan fashi ko aljanu da sauran dabbobin daji ababen tsoro, sun ƙanƙanin lokaci suke ragargaje su, kashe na kashewa, na gudu su gudu. A haka suka isa birnin Wutairu lafiya sumul. Fada ce ƙasaitacciya wadda ta ƙawatu ainun fiye da tunanin mutum. Da ya tsaya yin bayanin abin da ke cikinta ma ƙauyanci ne, sai dai abin da mutum ya gani da idanunsa. Sarki Ishmar na zaune a bisa karagar mulki, fadawa sun kewaye shi, ga mutanen gari sun taru da yawansu. Wato dai fadar ta cika ta batse sai tafiyar da harkokin mulki ake. Sarki Ishmar ya kasance gajeren mutum mai ƙaton ciki kuma kaura, amma kuma kyakkyawa ne a fuska, kuma yana da matuƙar kwarjini domin mutum bai isa ya kura masa idanu ba. Wata irin kyakkyawar shiga ya yi ta fararen kaya da doguwar riga da wando da farin alharini wanda aka yi masa dajiyar baki da zaren lu'u-lu'u, sannan ya ɗora baƙar alkyabba mai tsananin sheƙi da walwali a kansa. A kansa ya ɗora wani ɗan ƙaramin rawani mai kyau gwanin ban sha'awa, takalmin ƙafarsa fari ne sol. Hakika shigar ta yi masa kyau matuƙa, kamar da kayan aka halicce shi a jikinsa. A hannunsa na hagu kuwa yana riƙe da farin kwagiri wanda samansa siffa ce ta zaki. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Sarki Ishmar a wannan lokaci ya fahimci cewa yana cikin farin ciki. Domin fuskarsa cike take da annuri, sai murmushi yake yi kamar wanda aka yi wa bisharar samun sarautar duniya. Wannan lokaci wasu makaɗa da suka baje kolinsu a fadar, waɗansu kyawawan 'yan mata na ta faman tiƙar rawa. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda waɗannan 'yan mata su 24 ke ma kamanninsu ya zo iri ɗaya tamkar tagwaye. Wani ƙarin abin sha'awa a tare da su shine dukkaninsu sun yi wata irin shiga ta zakara, wato da siffar zakara aka ɗinka tufafin jikinsu. Duk sa'ad da Sarki Ishmar ya dubi waɗannan kyawawan 'yan mata suna ta cashe wa, sai zuciyarsa ta yi fari. Wani lokacin ma har yi musu tafi yake, da zarar ya yi tafin sau ɗaya sai ka ji gaba ɗayan jama'ar da ke fadan ma sun yi koyi da. Ana cikin wannan nishaɗi ne aka ga wani barde daga cikin dakarun da ke gadin gidan sarauta ya ratso ta tsakiyar 'yan matan da ke rawa, da sauri ya iso gaban Sarki Ishmar. Da zuwansa sai ya zube a ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya buɗe baki da nufin ya yi bayani. Sai Sarki Ishmar ya masa nuni da cewa ya yi shiru.
Cikin farin ciki ya miƙe tsaye, sannan ya dubi wannan barde da ke tsugune a gabansa ya ce masa, maza ka
Wannan barde da ke tsugune a gabansa ya ce masa, maza ka koma can bakin ƙofar gidan nan ka shaida masu gadi cewa su buɗe wa baƙona Yarima Huraisu ƙofa ya shigo da sauri.
Muluka yi musu albishir da cewa ina sanar da zuwansa, ina mai yi masa barka da zuwa. Wajen wannan umarni sai birnin ya miƙe zinga, ya juya ya fice daga fada. A sannan ne 'yan matan da ke rawa suka ci gaba da rawarsu.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa